Renin wayo kenan, ka sayi ruwa ya ma gyara da dankali.
Ba mai gida, wani irin ba 'ya'yanka ba ne ba.
Allah ba 'ya'yana ba ne.
Lalle kan likita ya yi kuskure. Mai gida.
To shi za ki ga wanda ya kuskure, za ki iya rantsuwa da girman Allah waɗannan 'ya'yan 'ya'yana ne. Ai ga wuta ga masara sai gashi, ki rantse mana. Ta, ina. Ta, ai ba zai yiwu ba, rana zafi inuwa kuna. Ni za a yi wa shashanci kiɗan ganga da lauje, wallahi baki isa ba. Ke ni bara ma an gaya miki a taƙaice. Tunda baki da ta ce kuma ba za ki iya mai rantsuwa ba. Tattara 'ya'yan nan gaba ɗaya ki tafi da 'ya'yanki. Na sake ki saki uku, dama da su kika zo. Kin ga riba kafa kenan, kura ta taka kwaɗo.
Saki?
Na sauƙi saki uku.
Hey! Na ga abin da ya min daɗi yau.
To.
To ai baka sani ba, ai mai gida mantawa kai da.
Eh.
Lokacin da kake zuwa zawarci wuri na ai na gaya maka.
Eh.
Ni in har da ɗan bumburutu na gaya maka gidan mai ne ya. Ko ka manta ne?
To daga baya kenan sadaka da karuwa.
Saboda haka wannan yara kuma babu inda za ni da su, ka san kotun duniya ba za ta raba ka da wannan yara.
Eh. A to shi kenan za ki ga yadda zan ɗau mataki, ni dai na baki yanzu daga nan zuwa minti 30 ki fakin kafin dawo.
Kai ne fakin ɗin. Kana tafiya da buwan yunwa, ku zo mu shiga ɗaki.
Hajiya, gobe Allah ya kai mu zan zo muku da surukanku domin ta gaishe ku.
Kullum ta malam ba ta wuce amu. Maganar gizo ba ta wuce ƙoƙi.
Dama dai kafin in kawo ta wai zan kai ta sabon gidan saboda in ga fasalin gidan.
Kullum an ce za a kawo, za a kawo yau, za a kawo gobe. Ki ji kuma wani aikin zamani.
Wai sai an biyo da ita gida ta gani bata shiga gidan ba, ba a yi biki ba kafin a zo a shagalin biki. Allah kyauta zamani zamani, Allah kyauta.
Dama saboda dama za su yi auren bana da sauransu kuma za su kawo kayan furniture, shi yasa muka ce.
In da ma bakin kuɗi. Shi kenan, Allah sanya alheri.
Allah ya sanya alheri, Allah ya kawo ta lafiya.
Allah sanya alheri, sai kun zo da ita. Ba matsala.
Bismillah.
Idan dai za a kawo ta, za a kawo ta, Allah ya kawo ta dai maga
Insha
Aje mu ganta.
dai irin amaryan nan dai. Sai zirin gilli ike yi.
Bawa. Ai za mu sha biki ranar Fatima. Ai na jin ai sai kin tuna baya.
A ba ga ku.
A Kabiru mai kalangu zan ɗauko ranar ki rawar sadin da asosa da dankare gare.
Ai ni ina daga gefe don kar a yi abin kunya ma ni ba zan je gaban mai kalangun ba. Don ko kin san wannan makaɗi na tala-tala an taso da shi tun yana yara, wani abu zai kaɗa ka faɗa ciki.
Eh, ba wani abu, zan aiko an jima. A'a, yau ba sai gobe ba insha Allah. To.
Assalamu alaikum.
Ba wani abu, an jima da kusa. Eh, zan aiko yau ba sai gobe ba.
Baby na, bismillah.
Insha Allah, ita ma hajiya zan mata bayani.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Yau wasu kar ki samu damuwa.
Baby na ga
Zan ma yi wa hajiyar magana.
Ni fa ka san kunya nake ji.
Wallahi ban damu yau.
Shigo ki zauna ne mai
Kaɗan zan je wa hajiyar bayani ko ina mata bayani za a aiko ba, kar ki damu, wallahi za a kawo miki insha Allah. To, na gode. Na gode. Sai an jima. Yawwa. Abba, ka dawo?
Amma yin na.
Sanda zuwa. Anti, sanda zuwa. Ina wuni? Na gajiya. Wallahi anti kuma shiru shiru ko? Tun da na bar makaranta ba kuma baki kuma gani na baki ya haƙuri dan Allah. Burto kira su hajiyan ko suna ciki ku gaisa. Hajiya! Hajiya!
Na'am.
Mun yi baƙi. Ku gaisa.
Sannu da zuwa.
Yau sannu hajiya.
Sannu da zuwa.
Anti na ce ai.
Aba, na gajiya, lafiya ƙalau.
Allah kuwa.
Sannu. Ce za ka kawo man sirika, ashe kuma sai ka taho da uwar.
Sai to da babata ni wallahi ce ya ce ai shi yasa ita din ko?
A haka. Eh, ba za ta zo ba kenan.
Baba.
Allah sarki.
Ai ita ce.
Ai ni ce da za mu yi auren da shi. Eh? Ke ce?
Sai dai a mana addu'a Allah ya ba da zaman lafiya. Ana so
A'a, Hajiya!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji! Alhaji! Alhaji!
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Na Jumi. Kai ne makocin Malam Ibro na ɓangaren kudu. To ku ne yan uwan Ibro. Kai kuma kai ne aminin sa na kud da kud.
Sosai sosai.
Ya mu da tije ne a gari.
Muke samu kullum.
To dan haka tunda Allah ya riga ya karɓi ran Malam Ibro, ba shi kuma da wani dangi a garin nan da ya wuce ku. Sai mu masu faɗa gaskiya in mun ga za ta ɓaci mu gyara. To Allah ya ji kan Malam Ibro. A ci gaba da riƙe iyalinsa, a kula da shi, dan mutum ne na kirki kuma ya zauna da jama'a lafiya. Yawwa.
Sai a da addu'a ko?
Eh, mai wa Annabi salati 10.
Sallallahu alaihi.
Allah ya kai hasken kabarinsa.
Amin na Annabi Rasulullahi. Allah kyautata namu ƙarshen.
Duk sun ji fari sha daidai.
Hajiya.
Ina malam ya tara jama'a?
Ta na ɗauka gaisuwa kika zo yi. To ai
Yo, sau nawa nake gaishe shi? Kar ka gaya min zancen Yana gafara ta.
Gaisuwa malam ya Ya mutu.
Zancen wofi.
Zama makoki ake nan guda, malam ya mutu. Malam Ibrahim ya mutu. Ya mutu na ɗauka gaisuwa kika zo yi.
Ya mutu?
Wallahi ya mutu.
Kai, bai baka sako ka ajiye maka ya mutu?
Wannan irin kuma sako?
Magani! Sai yanzu a karɓi magani.
Wace maganar mutuwa kike koko maganar sako?
Iko sai Allah. Malam bai ba da magani a ajiyan ba. Dubu nawa za a mutu ake barin wasiya? Kuma dubu nawa za su mutu suke barin sallahu? In na mutu kaza, in na mutu kaza, ai kaza.
Ya bar wasiya, amma wasiya ɗaya ya bari. Wasiya da ya bari ko wanda za a raba dukiyarsa ba ƴaƴansa shi kenan.
Da Allah ka
To me kike so bari kuma?
Duk inda mutum ya kai daga wurta a wani fage, rana ɗaya sai a wayi gari ba shi babu labarin.
To ai wannan ba na ba ne. Ai faɗar Allah ne.
Wayo Allah, Ibro ya cuce ni. Wayo Allah, mutuwar Ibro ni ta shafa. Ya cuce ni, malam ya mutu da kuɗi na. A biya ni kuɗi na. Ai bai da gado na. Ka je gun iyali ka ce su bani kuɗi na. Na ba shi kuɗin magani, ya ce sai da magani. Sai ya mutu bai bar sallahu maganin ba. Amma malam Ibro ya cuce ni. Ya hada mun kashi ya ware. Wayo Allah, wata wayo Allah, malam. Wayo Allah, na shiga uku.
Ina so in gabatar da shaida na biyu a gaban wannan kotu mai daraja. Sai ka gaya ma kotu sunanka.
Sunana
Ce ni Sajin Idris.
Ni Sajin Idris.
Na ɗauki alƙawari.
Na ɗauki alƙawari.
A gaban wannan kotu.
A gaban wannan kotu.
Zan faɗi gaskiya.
Zan faɗi gaskiya.
Tsakanina da Allah.
Tsakanina da Allah.
Idan na yi ƙarya.
Idan na yi ƙarya.
Ni da Allah.
Ni da Allah.
A wani police station kake aiki?
Ina Margate Division.
A matsayin me?
A matsayina na ɗan sanda mai bincike.
Sajan Musa Muhammad, za ka iya tunawa da ranar 7 ga watan 7 a cikin wannan shekarar ta 2008 da misalin ƙarfe 12:30, kana ina?
A daidai wannan rana ina ofis a
Sai ka yi ma kotu bayani a bisa wannan kes ɗin abin da ka sani.
Wato a wannan rana daidai wannan lokaci an kame Shamsiyya da Sadiya da shi kuma Musa Suleiman akan ana tuhumar su da jariri kuma an rasa mai shi. Saboda haka na ɗau jawabin kowanne daga cikinsu, na ba su, na karanta musu, suka duba, suka saurara da harshen da suke gane, suka sa ni ma na sa. Daga nan na ɗauke su zuwa asibiti inda aka auna su, likita ya ba mu sakamako kamar yadda na sa a cikin littafin kundin bincike na.
A mun gode, Sergeant Idris, ko? A sakamakon shaidu daga kowane sashi, daga kowane ɓangare da wannan kotu ta saurara, kotu ta gamsu da cewa a wannan jariri ba shi da nasaba da kowanne daga cikin waɗanda ake zargi. Haka kuma kotu ta gamsu cewa waɗannan mutane ba su aikata abin da ake zargin su da shi ba. Amma duk da haka kotu ta same su.